Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Asim, kashi na 25. Kallonsa ya sauke kanta, ya ga tana fitar da wani numfashi da sauri da sauri. A sakwane fisgota ya matse a kirjinsa, maimakon lamarin ya lafa sai ya kuma karuwa, don har da shakuwa take fitarwa. Cikin gigita ya dubi inda Zima take, ya ga wayan, sai jin ficewar ta yi ta bugo ƙofar, da alama a ruɗe take ita ma. Kofar ya bi da kallo, idanu jajar. A da ya soma tofa wa Mira, a fili yake karanta su. Jikinsa babu inda baya rawa. Kimanin 7 minutes ya ɗauka yana tofa mata addu'ar kafin barci ya ɗauke ta cikin jan normal numfashi. Sosai Asim ya tsorata da lamarin, sai da ya ga barcin nata yayi nisa, sannan ya shimfiɗe ta tare da zuba mata idanu, yana tunanin yadda za su kwashe in ta farka. Anya Mira ita kaɗai ne kuwa? Ya furta cikin ransa. Taɓijan, ana wata ga wata kenan. Ban kashe babban lamarin ba, ga wani kuma ya kutso wanda mai fidda ni cikinsa sai Allah. Wannan karan maganar a bayyane ya yi ta. Tun yana kallon hawa da saukar numfashinta har ya gaji, barci ya ci ƙarfinsa. Ya haye gadon ya kwanta a bayan ta ya rungume ta. Da subahi ya farka ɗauke da salati, ya yunkura zai sauka don gabatar da sallah. Ta riƙe masa hannu gam ya ja, ta kuma damƙe yatsunsa kam. Cikin sanyi ya leƙa fuskarta wanda hasken lamp ya haske. Ruɗewa ya sanya suka kwana cikin haske. Kulle idanunta suke, ya sake jan yatsun nasa ta yi ta kuma riƙe shi. Cikin murya mai ɗauke da damuwa ya ce, "Sallah zan yi, kin ga lokaci na wucewa. Ina son ka yi min alƙawari da zarar ka idar da sallar za ka maida wasu ummani." "Ban yi maki ba," ya amsa da sauri. "To ka amince min in bi motar kasuwa tunda ban yi isar da za a kai ni ba." Duk idanunta kulle take magana. "Ba inda za ki je, kuma in har kika tafi ba da izini na ba, ban yafe ba." Sakin hannunsa ta tare da tashi zaune. "Zan kashe kaina in har ka hana ni tafiya wurin iyayena masu son ganin farin ciki na da gujewa kishiyarta. Wannan kuma kin fi kowa sanin hukuncin wanda duk ya kashe kansa, kuma wallahi in har kika kashe kanki ba zan taɓa yafe maki ba. Sai mun tsaya da ke gaban mai duka yayi mana hisabi akan kuntatawa rayuwata da kika yi." Kuka ta fashe da shi wanda sai yanzu tun faruwar abin kukan ya zo mata. "Alhamdulillah, wannan alama ce na zuciyarki yanzu zai yi sanyi," ya ce da ita. Wani kallo ta watsa masa cikin kukan ta ce, "A dake ni a hana ni kuka yaya? Cikin wannan, shin wannan wani irin shine amanar da su Ami suka baka tawa ko?" Miƙewa ya nufi toilet domin bai san me zai ci mata ba. Bayan ya fito ya dube ta fuska a ɗaure ya ce, "Ki hanzarta tashi kiyo alwala, ina jiran ki." Ganin ba fuska ya sa ta miƙe ta nufi toilet, har lokacin hawayen ne ke bin cek nata. Wanda ta fito doguwar riga da long hijab ya miƙa mata. Amsa ta tana ci gaba da zubar hawaye wanda take jin zubar nasu na samun afuwa ne akan nauyin da ƙirjin nata ya yi mata. Bayan idar da sallar nasa sai Asim ya ɗauko Alƙur'anil Karim ya soma karanta a fili cikin Suratul Baƙara, sai da ya izifi ɗaya, sannan ya dakata ya addu'a mai yawa, ya cike da salatin manzon tsira. Ya shafa saman fuskansa yana mai jin nutsuwa na musamman yana wadatar ƙirjinsa. Ya kuma sauke hannayen nasa a fuskar Amira wacce tun sadda ya fara tilawar ta rarrafo ta kwantar da kanta saman cinyarsa tana bin karatun cikin ranta. Sosai karatun ya saukar mata da natsuwa. Malolan da ya tsaya mata a wuya yanzu ta ji babu shi. Bude yatsunsa ya tura cikin sumarta ya yi ta motsa su a hankali zuwa cikin ƙasar gashinta. Limshi Ais tai tana mai sauke ajiyar zuciya. "Don girman Allah ƙanwata, ki yafe wa mijinki kuma jininki. Wallahi ban san da zuwar Azima ba. Don girman Allah ki yarda da ni." Ya ƙarasa magana cikin raɗa. Banza ce masa ganin ba ta da alamar tankawa sai ya ɗora. "Mira, ki ta haƙuri da dukkan abin da kika ci ko kika gani a game da Asim, domin shi mai tarin laifuka ne. Addu'a ta shine Allah ya lamunce min wurin cinye jarabawar nan da ke ta bibiyar rayuwata." Hannunsa ta kamo ta damƙe gam. Ta ce, "Hakika ina dab da rasa raina in har na kuma jin wata ɗiya mace ta yi inƙarin kai ɗin nata ne. Da haka duk yadda za ka yi to ka yi don datse hanyar da za mu haɗu, don wallahi ba karyawa zan tsaya ba. Ina ga dab da barzahu zan aika da ko kuwa waye. Ka zamo shaida a kai." Tana gama maganar ta yunkura jiri na ɗibar ta, ta haye bed ta ja bed ta rufa har zuwa saman kanta. Rasa inda zai tsoma rayuwarsa, shin wai har sai yaushe za mu so mu jituwa da juna ne? Sai yaushe matata za ta fahimce ni? Sai yaushe kulawar da nake muradi zai tabbata ne? Cikin zancen zuciya miƙe tare da fidda jallabiyar jikinsa ya cillar. Zauna ma.
Zaunawa ya gefen fuskarta, ya tura hannunsa ya lalubo nata ya kama gam, yana jin wani jarumta na musamman na kuma shiga duk kofofin sadarwar jikinsa. Ki yi wa Muhammad Asim afuwa don girman Allah, kin ji? Ya furta kai tsaye. Na yafe ma yaya, domin na hasko rashin yafewar ba shi da amfani. Haka duk mace ta gari ana samun ta cikin yi wa abokin rayuwarta uzuri ne. Da haka komi ya wuce, kuma har cikin raina nake tabbatar maka da ya wuce. In a cool voice maganar nata ke fita. Alhamdulillah. Godiya nake Joriya, Allah ya miki albarka. Amin, tare da kai. Ta amsa tana mai juya masa ba. Gadon ya hayo sosai, ya shiga bargon ya kamo fuskarsa ya haɗe da nasa. Tsina hancin suna gogar juna. A haka ya soma magana. Matata, dan Allah ki zamo mai riƙe sirrin mijinki, mai haƙuri da shi akan duk abin da kika kuma ji ko gani, sannan mai jajircewa akan ganin ta sassanta shi da mahaifansa bisa wani ƙaddara da ta cito cikin rayuwarsa, wanda babu tsimi babu dabara hakan sai da ta afku. Ƙanƙame shi ƙirjinta na bugawa ta yadda yake jin harbawar nasa cikin sauri da sauri. Ya me kake son sanar da Juwairiya? Cikin muryar kuka ta farta. Shiru yayi, ya ci gaba da lalabanta. Numfashi ta sauke. Yaya, bana cikin kyawun yanayin da zan iya amsar lamuranka, don haka ka yi haƙuri ka bar na ji da abu ɗaya kawai. Cikin wani salo ya ce, Maimira, sabunta soyayya cikin irin wannan yanayin shi ke kuma haifar da natsuwar ruhi tare da ɗaukar ɗamarar ko ruwa da iska. Babu mai raba ruhin haka. Haka afuwa da tausayawa yana kuma tasiri tsakanin juna. Da haka nake roƙonki da ki bar na shiga jikinki, ko yanayin da muke ciki zai sauya zuwa sadaukarwa mara yankewa. Gabaki ɗaya Amira rasa gane me yake nufi tai, sai dai ita ma kanta ta san tana da buƙatar wannan zumunta na jiki da ruhi, saboda haka sai ta sakar masa komi ta hanyar soma maida masa da martanin saƙonninsa. Hakika ma'auratan sun amincewa ruhinsu cewa ba za su taɓa iya rabuwa da juna ba. A yarda suke ji ma ko da mutuwa ce ta shigo tsakaninsu, to fatar su ta ɗauke su lokaci ɗaya. Misalin ƙarfe 11 na safe suka farka, a tare suka shiga wanka. Asim ne ya soma fitowa ya bar Amira ciki, har ya kammala shiryawa bata fito ba. Bathroom ɗin ya nufa ya tura door a hankali. Hango ta ya kwance cikin ruwa. Murmushi ya saki cikin sanda ya yi sai kai hannu ya shafa fuskarta. Bude idanu ta sai kuma ta miƙe a hanzarce. Ta fito tare da janyo towel ta ɗaura tare da ficewa ta bar shi tsaye riƙe da waist. Shafa mai take yi tana ƙorafi. Rigimar ka ce ai ya sanya min jin kasala har ban san sadda bacci ya ɗauke ni ba. Allah in baka kiyaye ni ba sai na haɗa ka da Umma. Dan na san ko na sanarwa da Ammi bayan ka za ta bi, domin na sha jin tana cewa yaron ta baya laifi, komai aka ga yayi a bincika yana da dalili. Cikin murmushi ya lakato cream ya murza ya soma shafa mata a baya yana mai cewa ai gaskiya Ami take faɗi, kuma dai jarumar mace wacce ta tara komi na ɗebewa abokin rayuwarta kewa tare da rufe duk wata ƙofar da shaiɗanu za su shigo, bai kamata a ce ana jin ƙorafi na fitowa a bakinta ba. Gaya kenan sarkin iya tsara zance. Kwanto da face nasa ya tauyarta suka tsira wa juna idanu ta cikin mirror. Ita ce Kwanto da face nasa ya tauyarta suka tsira wa juna idanu ta cikin mirror. Ita ce ta soma sauke nata ƙasa. Ya saki murmushi yana mai mintsilin fatar gefen jikinta. Ɗagowa ta ta sakar masa rara. Gida ya ɗage mata ya ce, wallahi Mira, ki yarda da batuna, ke ɗin ta daban ce. Ganin wani part kaɗai daga cikin surar jikinki kawai ya gamsar da Asim, ya kuma hana mashi sake kallon wata ɗiya mace don ba sa burge shi sam. Ko da ya ne mai su baya iya yi masa komi. Shi yasa nake alfahari da ranar da lamarin ya afku, duk da bai zo wa mutane cikin daɗi ba. Tana kallon cikin eyes nasa ta furta, wani rana ce haka mai tarin daraja? Cikin eye nata ya furta, ranar da Asim ya sumar da ɗiyar Ami a cikin bedroom ɗin Amir. Rumtsa idanu ta tsigar jikinta ya tashi yar ba tare da ta kuma cewa komi ba. Ta miƙe ta koma bakin gado ta zauna ta yi shiru kamar mai tunanin wani abin. Afuwan Juwairiya, ni kaina ranar ban yi barcin daɗi ba. Na yi miki alƙawari kwatankwacin makamancin hakan ba zai sake faruwa ba har abada. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali sannan ta gyaɗa kai. Just forget, don ba shi ne damuwata ba. Domin abin ya wuce tuni, kawai bebin da muka haɗu da ita jiya ne take manne cikin raina. Sosai nake son sanin wace ce ita, akan hakan nake roƙonka da ka amince min na yi bincike a kanta ba don ni ba. Ta ƙarasa cikin fuskar tausayi.
Shiru ya yi na tsawon lokaci kamar ba zai ce komi ba, amma zuwa can ya tako ya tsaya a gabanta yana mai cewa, "Ki yi haƙuri Mira, ni da kaina zan yi binciken kuma na sanar miki da sakamako ba tare da ragi ko daɗi ba." Oke tam, tunda ta ɗauki ragamar, ka ɗauki ragamar, ai shi kenan. Fata na dai Allah ya sa jinin mace ita, domin kallo ɗaya na ji so da ƙaunarta ya kame ruhina. Hakika kalamanta sun faranta masa rai, sai kawai ya kanne mata ido ɗaya yana mai furta, "Ki ce a binciken nawa har da alfarmar aro zan gudanar." Aro kuma? Yi mana. Ruhin alfaharin Asim ta kamu da ƙaunar ɗiyar mutane. Ina na ga ta zama? Ai in na gano mahaifanta zan nemi da su ba wa matata aranta ko da na sati ɗaya ne. Marmasawa ta kaɗan ta janyo Inas ta soma sanyawa ba tare da ta ce komi ba. Ko ba kya buƙatar hakan ne? A'a, ni dai ka bar wa mutane ɗiyarsu, mu ma Allah ya ba mu tamu irin ta sak. Amin amin matar kirki. Diyar Ami da Umma, rigima ba nema ba. Cikin dariya yake magana, don haka ita ma dariyar ce kawai. Ka zo mu tafi, wallahi na tsani hotel ɗin nan. Cikin haɗe fuska ce maganar. Janyo ta ya jikinsa ya ce, "Ai na ɗauka sai wuraren la'asar za mu tafi." Kut, Allah sai dai ka zauna kai ɗaya. Dan ni kam na gama zama ko daidai da na one minute ne. A'a, ba za a yi haka ba kayata. Yanzu dai bari na sanya a kawo mana breakfast ko in mun kammala sai mu tafi. Abincin Momi ko na Anti Lubna zan ci. Ta amsa tana mai janye jikinta daga nasa. An gama kayan Asim. Allah da ya bar ƙauna mara algos. Wani kallo ta sauke masa cikin taɓe baki. Ta jira hijab ɗinta ta nufi ƙofar fita ɗakin. Sosa sumarsa ya cike da nishaɗi yana yin fakin a gidan Momi ta fito da sauri. Ya hanzarin ban bayanta tana dab da shiga falo ya sha gabanta. Langaɓe kai ce tana shafa cikinta tana mai nuni da yunwa take ji. Hanya ya bata ta shige falon ya biyo bayanta yana yi mata magana ƙasa-ƙasa. Tana fahimtar sa amma sai ce kamar bata gane abin da yake faɗa mata ba. Babu kowa a falon da haka direct dining ta nufa ta zauna. Zuba mata idanu ya yana ta aikin kallonta. Sai da ta yi nak sannan ta dube shi cikin gumtse dariya ta ce, "Da me zaka soma in haɗa maka?" Hancin ta ya ja ya yi ƙasa da voice da kin ƙoshi. Ai tamkar Asim ya ƙoshi ne, da haka kada ki damu, an jima kaɗan zan amsa ka suna. Siririyar dariya ta saki tare da miƙewa tsaye. Ta soma takawa don barin wurin tana cewa, "Za ku ka kwana da yunwa don Juwairiya yau ga ta ga Momi za ta kwana, sabida haka in za ka ci abincinka ka ci kawai malam." Naji, amma ta bayan kunne. Oke tam, za ku ka sha mamaki. Ko ke ki sha ba? Kai ni kam na tafi gaida Momi. Ta bar wurin da sauri saboda ƙin motsin tasowar shi zai kama ta. Girgiza kai ya cike da nishaɗi ya soma karyawa hankali kwance. Yana kammalawa wayarsa ta yi ƙara, sunar Fina ce ya bayyana. Kamar ba zai ɗauka ba sai da ta kusan yankewa sannan ya ɗaga. "Papa?" Muryar Baby ya bata da kunnensa. Cikin sarƙewar murya ya amsa, "Na'am, my angel, how are you?" "Fine, Papa." "Good. How is your mom and granny?" "All are fine. Masha Allah." Tunda Subahi ta dame ni wai sai na kira mata papanta. Ya jiyo Fina na cewa hakan. To me yasa baki kira mata abin adanta ba? Ba na son shiga haƙƙin ma'aurata ne, domin na sa a irin lokaci mafiya yawansu suka fi bawa juna ma'aurata ne, domin na san a irin lokacin mafiya yawansu suka fi bawa juna kulawa. Kina son shiga yanayin kenan ke ma? A hanzarce ta amsa, "A'a fa, kawai amsa na baka." Bai san sanda ya ƙyalƙyale da dariya ba. Cikin gaggawa Fina ta zatse kiran ta zube gefen bed, wani lamari na mintsinin ruhinta. Tana kallon kiran sana shigowa amma ta ki ɗauka. Ƙarar shigowar message ta ji, ko da ta duba, "Za mu shigo yanzu ba da jimawa ba. Duba Momi, dan Allah ki rufa min asiri dan ban kai ga sanar da ita labarin ba." Ɗan tsaki ta ja ta farta, gashi kamar jarumi, ashe nan ko tsoron matarsa yake. Dole ne ya ji tsoron Safina, dan na san inda ke ce ba ma zai taɓa iya sanar da ke ba, dan na san a haukan kishinki tsaf za ki iya ƙona shi. Momi ta ce da ta fito daga toilet. "Wayyo Momi, wallahi yanzu ba Safinar da ba ce mai mugun kishin hauka. Wannan sabuwa ce wacce zuciyarta ta yi sanyi. Za ta iya zama da kishiyoyi uku ba tare da damuwa ba, saboda yanzu ta san ba ta da abin tunƙaho. Duk wanda zai aure ta taimakon ta zai yi. Fata na dai har kullum Allah ya bani wanda yake so na tsakani da Allah, wanda ba zai taɓa ƙyamatar yadda ya same ni ba." Amin amin Safina. Insha Allahu za ki sami miji na gari mai miki so na haƙiƙa. Allah ya so hakan Momina. Amin Finoni. Dadinta ne ya amsa cike da murna ta nufe shi. Ya ware mata hannu ta faɗa. Asim na gama tura mata saƙon ya miƙe sakamakon hango fitowar Momi da ya isa ya rusuna cike da girmamawa ya gaishe ta. Amsawa ta cikin kulawa.
Cike da wayewa Momi take jan Asim da fira, shi ma cikin sakewa yake amsa mata. Amira ce ta fito da gudu tana cewa, "Wayyo Momi, ni kam ki raba ni da Anti Lubna, Allah ta hana ni sukuni." Kafin Momi ce magana Lubna ta bayyana. Laila biye da ita tana dariya. Ima sai na faɗa, yo in ban da gulma, ta yaya zaki ce min ba kya son mutum amma sai gashi kin bisa hotel kin yi lum, sannan kin dawo saboda rashin kunya wai kina wani shan kamshi salon kada in yi magana ko? To ki sani yarinya, yanzu kuwa kika so jin maganganu na fita cikin bakina. Momi, kina jin ta ko? Ta furta tana harara Asim wanda yake ta dariya shi da Laila. Me na Momi ciki? Ai kun fi kusa Amira. Salon in shiga ku bani kunya kuma? Cikin gumtse dariya ita ma Momi ta kai ƙarshen maganar tare da barin masa wurin gaba ɗaya. Zama Amira ta hannunta dafe da goshinta, sai kuma ta dubi Asim ta ce, "Yaya, ka fidda ni dan Allah, ka sanar da anti gaskiya ko na samu isha iska." Gyaran murya Asim ya cike da tsokana ya ce, "Ai kam dole in sanar da ita rashin ta idan ki." Wane masa idanu ta baki buɗe, ya saki murmushi cikin kanne mata ido ɗaya. Ya fuskanci Libna wacce take kunshe dariyarta domin sarai ta san gaskiyar, amma don ta tsokani Mira kawai take haka. Ya ce, "Anti, kin ganta na? Ita ce ta matsa min sai mun fita yawo sayo fresh milk. Ko da muka sayo sai cewa ta mu tafi hotel, barci take ji. Duk yadda na da ita akan mu dawo gida ƙi tai, amma shine take wani cin magani wai irin jan class ɗin nan taku na mata." Dariyar da su Anti Lubna ke mata ne ya kuma tunzura ta. Ta miƙe a fusace ta koma bedroom ɗin Momi. Idanu waje Anti El take duban Asim. Ya mararece face, zunkuɗa shoulder ta yi tare da bin bayan Amira, yayin da Laila ta zauna gefen Asim ta ce, "Yayi wallahi ka iya ƙulla sharri, amma dai koma meye kayi nasarar kayi na san kanka zai komo, don haka kada a sake a zo min ana yar murya akan na bada haƙuri."